Ahlul Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To na san akwai maudu'o'i da aka ba wa'yansu ƙwararru malamai a kamfanoni daban-daban wanda aka tattauna a wannan mu'tamar ɗin. Aka saurari lakcoci kuma da su symposium da aka kuma tattauna. To ni nawa kaman ƙarƙarewa ne. Dama manufar irin waɗannan taruka shine kwakwafa tunani. Don shi tunanin mutum wani abu ne wanda yake bukatan kwakwafawa daga lokaci zuwa lokaci. Tamaman kamar yadda muka san cewa mutum yakan rayu da cin abinci da kula da jikinsa ta hanyar wanka da wanki da sauran abubuwan buƙata na rayuwa. To cikinsu kuma har da kushi ma har wala har da iliminsa shi ma yana ƙaruwa, bayanan abubuwan da ke gudana kuma yana ƙaruwa yau da kullum. Sannan kuma tunaninsa ma kazalika. To shi ma tunani wani abu ne mai haɗari wanda yake wani lokaci in bai kwakwafo ɗin ba yana iya kaucewa. Mun sha ganin cewa yadda ainihin mutane suna da fikira amma kuma sai su bauɗe saboda waɗansu abubuwa suka shigo suka same su, suka sa su suka fara tunanin wani abu daban. Sai ka ga mutum ya koma yana tunanin abin da da can ba haka yake tunani ba, ko mai kyau ko maras kyau. To saboda mene? Waɗansu abubuwa suka shigo suka sa shi canza tunaninsa. Tana yiwa abubuwan da suke faruwa su yi tasiri a kansa, tana yiwa kuma abubuwan da ko yake karanta ko yake ji ko yake hulɗa da duk suna tasiri a kansa. To kuma har wala yau kuma alaƙansa da ubangijinsa shi ma shi yana da tasiri, babban tasiri ma. Domin in shi mai saɓo ne, saɓon nan zai mummunan tasiri akan tunaninsa. In kuma shi mai ɗa'a ne, ɗa'an kuma zai kyakkyawan tasiri a irin tunaninsa. Saboda haka kaga kenan abubuwa da za su shigo za su da yawan gaske. Har wala ma abin da yake ci, in yana cin haram, to cin haram ɗin yana tasiri a tunaninsa. Sannan kuma idan yana cin halas, cin halas ɗin na tasiri a tunaninsa. Wato shi haram yana iya murguɗa masa tunani, cin halas kuma na iya kyautata masa tunani. Haka alaƙansa da mutane, yana kyautata musu ne ko yana munana musu? Kyakkyawan alaƙansa da mutane yana shafan tunaninsa. Mummunan alaƙansa da mutane yana shafan tunaninsa. In wannan in kyakkyawan alaƙa ya kyautata tunaninsa, mummunan alaƙa da mutane zai munana tunaninsa. Wa haka ba. Ba kawai muke ganin waɗansu mutane masu busassun zukata ba su gane komai ba saboda miyagun ayyukansu ne. Ainihin zukatansu har sukan zama masu dushe, ba su karɓan komai. Kamar yadda Allah ta'ala kare yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Ainihin abin da suke aikatawa na mummunan aiki kenan shine yayi kanta a zukatansu, yayi tsatsa, ya zama zuciyarsu ba ta da hasken da za ta hango wani abu ta karɓa. Don zuciya, kamar yadda Manzon Rahama ya kamanta ta, kamar ƙarau ne, kamar gilashi mai ɗaukan haske, wanda yake idan ya zama fes, to zai zama yana ƙalli, yana iya karɓan wa'azi daga waje in ya ji. In an karanta masa aya zai ji, in an karanta masa abin da zai amfane shi na kalamai masu hikima duk zai amfane shi. Alhali in yi kanta, ko kuma in ce maka ko in ce yayi tsatsa, kamar madubi in yi tsatsa san ba zai ga komai ba. Zai zama ainihin zuciya in ta zama ta yi tsatsa, ba ta jin wani wa'azi, ko an magana ma mutum zai garau, ba zai iya jin. Saboda haka ainihin abubuwan da suke shigo mana suna tasiri akan tunaninmu. Saboda haka lalle ne da kwakwafa tunani, amma babban babban al'amari shine mutum lalle sai ya yaƙi zuciyarsa, sai ya yaƙi zuciyarsa sosai kafin fikiransa ta zama daidai wa daida.
Ta yaya zai yaƙi zuciyarsa? Ta hanyar hana ma zuciyarsa yin abubuwan da suka haramta, da hana kansa miyagun abubuwa, da kuma ƙoƙarin lizimtan kyawawan ayyuka da kyawawan zantuka da azkar, zikirin Allah ko da lokaci, ya kiyaye hamsu salawat akan lokutansu da ma'thurat da sallolin dare da karatun Alkur'ani. Bayan wannan azkar kuma ya kiyaye da cin halas, ya tabbata yana cin halas ne. Sannan ya kiyaye harshensa, ya kiyaye idanunsa da hannuwansa da ƙafafunsa da al'auransa, ya kiyaye zumunci, ya kiyaye abubuwa, a taƙaice ya kore miyagun abubuwa, gina kyawawa. Waɗannan duk suna tasiri akan tunaninsa. Duk za su yi tunani akan tunaninsa, za su yi tasiri akan tunaninsa kai. Don tunaninsa lalle daga lokaci zuwa lokaci a ainihin yana bukatan ya zama ya tafi daram, kar ya zama wasu abubuwa sun shigo masa. To na'am, akan ta tashwishi ɗin abubuwa. Masu ƙoƙarin sarrafa mutane sukan ƙoƙari su sa musu wani irin fikira ne na yadda za su iya biyar da su da wayannan tunanin. Kuma nan an yi ƙoƙari an sa mana waɗansu tunanunuka daban-daban wanda yake za ka yi ta da mutum ko da ya yi karatu ka kana ta fama da shi, wayannan abubuwan sun shige shi kuma a hankali suka shige. Bari ba ku ɗan misali, kamar cewa addini wani abu ne da ya shafi mutum da ubangijinsa, bai shafi al'umma ba. Wannan ya shigi mutane da yawa. Na idan wanda suke ba musulmi shi tunanin su kenan, su suna ganin addini wani ɓangare ne na rayuwa, ba dukkan rayuwa ba. Musulmi ko ba yadda za a yi ce addini wani ɓangare ne na rayuwarsa, don ya karanta Alkur'ani zai ga Alkur'ani na magana dangane da rayuwarsa ne gaba ɗaya, ba wani ɓangare yake masa magana ba. Addinin nan yana magana dangane da abincin da zai ci, da suturan da zai sa, da maganan da zai yi, da wurin da zai kwanta, da komi da komi. Duk addinin nan sai ya yi magana a kai. Ya magana kan aure da tafiya da ciniki da ba abin da addini bai magana a kai ba. To amma wasu ba haka ba ne a wurin su. A wurin su kawai addini a wurin su kila wani ɗaki ake shiga a wani abu da aka ɗauka shine ibada. Da Allah waƙe-waƙe ne ko raye-raye ne ko menene ne, shi kenan. Da in an fito wannan ɗakin an gama, sai wani lokaci kuma an sake koma. Shine ibada a wurinsu. Shi kenan an gama. Shi in ana a kasuwa su a wurinsu ba ibada ake ba, a gona ba ibada ake ba, ofis ba ibada ake. Muku a wurinmu addini ko a ina ake, komi da komi addini ne. To kaga fikiran tsuke batun addini a wani ɓangare kuma bayan wani ɓangare ya shigi mutane, har za ka ga mutum musulmi yana ce maka ai wannan bai shafi addini ba, kana ko kuma kana neman ka kawo addini a cikin wannan al'amari, ai wannan bai ka shafi addini ba. Shi a wurin shi kaman wato addinin wani abu ne daban, tunda ba an ce mashi ya je masallaci ba ne. Har ko kuma zai ce maka to an hana ka sallah ne, wai hana ka sallah? Wato a wurin shi sallah shine addinin, an gama. Kamar yayin ya sallah shikenan an gama, yana addini kenan. Wannan tunani ne daga wani ɓangare ya shigo mana har ya sami karbuwa. Har waɗansu za ka ga musulmi suna faɗan wannan. Na ba da misali ne, irinsu suna da yawan gaske wanda za ka sha mamaki kana ƙoƙarin mutum ya gane abu, amma sai ce maka ai, ko kuma ya ce maka ai ƙasar nan ba musulmi ne kawai ba, ba na musulmi ne kawai ba. Ce to ya ce maka ƙasa ɗin akwai ƙasar musulmi ne ƙasar da yake ba na musulmi ba. Ita ƙasa ba ƙasar Allah ba ce, ƙasa ta Allah ce. Illa iyaka. Wa ce maka ainihin an tsaga ne aka ce wannan ɓangaren Allah ya ba musulmi, wannan ɓangaren Allah ya ba wanda suke ba musulmi ba? Haka ya ce maka? A ina ka ga wannan? Inda haka nan ne da manzon rahama sallallahu alaihi wa da sai zo ba sai fasa kiran mutanen Makka kenan, tun da yake ya same su suna bautan gumaka ne. Sai ce ai dama ƙasan bautan gumaka ne, ba zai kira su ba kenan. Wa ce maka ainihin aka ce akwai wani yanki aka ce wannan an ba wasu mabota wani addini ne? Shi addini na Allah ne, kuma duk ƙasa ta Allah ce. Ko ina ka je, ko a ina ka je, kawai addini addini za ka yi, za kuma ka kira ga addini. Karɓan cewa a'a akwai ƙasan waɗansu mutane wanda yake kayan su ne, Shi ma wannan wani tunani da aka shuka ma wa'yansu kuma suka karɓe shi, amma yanzu suna tunanin cewa ai wannan ɓangaren ba na su wane ba ne, wannan ɓangaren ba na su wane ba ne. Alhali kuma sam ba haka ba ne. Ai ku gaya mana a ina ne aka yanka wanda ƙasa aka ce wannan wurin na su wane ne, koma bayan na su wane? A ina aka yi maka, a ina ka samu wannan? Yanzu rigingimun da aka sa mutane da yawa kenan, ai suna ta rigingimu akan cewa ƙasa wa ke da wurin. Saboda suna ganin kamar an kai ka ce da kowace ƙabila tana da ƙasanta ne, kowane ma'abota addini su ma suna da ƙasansu ne. Wato wannan kowanne ya shata ya ce wurinsa ne. Wanda kuma wani in ya shigo ya zo ya shi bare ne, bai kamata sam har abada a karɓe shi a wurin ba, saboda shi sunan shi bare, sunansa baƙo, ba kuma zai yiwu ya zama wurin muhallinsa ba. Shi ma duk fikira ne aka zo aka dasa mana, yana je yana shafan tunaninmu, mun ɗauka kuma haka nan ne, alhali ba haka ba ne sam sam sam. Al'amarin mu a wurinmu kana kallon abu shamili akan cewa Allah ta'ala ya aiko da saƙo ya zuwa bil'adama baki ɗaya, kuma saƙon nan na kowa da kowa ne, ba na wa'insu mutane ba ne, ba ana gadon addini ba. Yau shi ma ne daga cikin akwai wanda suke ganin ma kamar addinin gado ne, kamar sai ka gada ne kake yi. Saboda haka ma ainihin ko da ma mutum ya shiga addini ma har wa'insu ma sukan masa gori cewa ai shi tuba ma yi. Wato kamar dama akwai wasu ƙabilu ne da suke da addini. Ga su nan, ga su nan abubuwa da dama da aka dinga shuka mana. To wa'annan abubuwa duk sun shafi fikira ɗinmu, wanda yake yanzu warware wa'annan ne ainihin ya zama zai sa mu sami kyakkyawan fikira, fitacciya, tatacciyar fikira wanda take kallon mutum a matsayin bawa wanda Allah ya halitta, ya ɗora shi a doron ƙasa a matsayin wakilinsa, yana da daraja. Wani an ce bawa suna ɗaukar kamar an ƙasƙanta shi ne, ai ba walaƙanci ne ba a ce ma halittar Allah bawa, saboda Allah ne ya yi shi. Ma'anan bawa mai bauta, bauta kuma yana nufin in hidima ne, aiki. Amma na san mutane ba sa ƙyama a ce masu civil servant, ba su kuma ƙyaman su a ce suna national service, ba su kuma ba su ƙyaman a ce sun yi aiki ya zuwa ƙasar, sun yi aiki don ƙasansu, ko ba su ƙyaman a ce masa haka nan. A ce ya bauta ma ƙasansa ba tare da nuna bambanci ba, to ba ya ƙyama a ce mashi haka. Za a yabe shi da cewa shi mutumin ne da ya sadaukar da kansa wajen bautan al'ummansa, ya kyautata ma al'ummansa. Amma in an ce mashi bawan Allah kuma sai ya ji haushi. Abin takaici, kai wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci ƙasa, ya komai, shine kake jin ƙyaman ka zama mai bauta gare shi, amma ka yarda ka zama ka bauta ma ƙasan ku, ka yarda ka bauta ma garin ku, ka da mutanen ku, duk ka yarda kana bauta ne. Sai wanda ya halicci sama da ƙasa ne ba za ka bauta masa ba. Shi kasamtuwanka bawa daraja ne ma gare ka in ga Allah da ya halicce ka. Na'am, Allah, shi mutum ainihin, in ma kalman bawan ta yi maka tsauri, sai mu ce maka to wakilin kai, shi wakili ne wanda Allah ta'ala ya ɗora shi a doron ƙasa don ya wakilce shi a matsayin shi na wakili, jakada. To ana aiko masa da abu ne sai ya aiki da wannan, kamar inda in wata ƙasa ta tura jakadanta zuwa wata ƙasa, to ita take aika masa da saƙon abin da zai yi a can a madadin ta yake. To haka kai ma da ka zo nan a doron ƙasa, kai jakadan Allah ne, tunda Allah ya ɗora ka ne, yana aiko maka da saƙon ka yi kaza, ka bar kaza. To wannan yin abin da kake yi ɗin shine jakadancin ka, kana bin umarninsa ne, ka bar abin da ya ce ka bari, ka yi abin da ya ce ka yi. Saboda haka ainihin shi mutum in ya fahimci matsayinsa a doron ƙasa, to shi ne ya kuma, sai kuma ya fahimci wa ainihin matsayin wanda ya halicce shi, ya san wanda ya halicce shi, ya san matsayin wanda ya halicce shi, sannan ya gane shi waye, sannan ya gane da menene haƙƙin mahaliccinsa a kansa, sannan menene haƙƙin sauran halitta da suke tare da shi. Sauran halittan ko nan ya haɗa har da mutane da waɗansu halittun da ba ma mutane ba, har da dabbobi da tsirrai da har da bi'a ɗin ma, environment ɗin da yake zaune, duk suna da haƙoƙi. To wannan kiyaye waɗannan haƙoƙin shine ya dace da shi, Wato ya mai da shi ya san abin da ya ɗauki matsayinsa. To shi ɗan adam a zarɓaɓinsa shi sai ya ɗauka shi ne mai iko. Maka luga ɗin 'yan Najeriya, ban san kalmar oga daga ina ta fito ba, shi ne oga. Shi ke da abin, wato ba ana da shi ba ne, shi nasa ne. Sai ya ɗauka ba yana zaune ne a makwafin wanda yake da abin ba, ya ɗauka kayansa ne. Sai ya ɗauka duniyan ma tasa ce, kuma kamar ma yadda wasu ke cewa ma ai ma ko tana da mahalicci, to mahaliccin ya yi ta yi ne ya bar ta kawai. Saboda haka mutane ne suke zaɓa ma kansu yadda ya kamata su rayu. To al'amarin kuma ba haka ba ne. Lallai ba su ne suke zaɓa ma kansu yadda za su rayu ba. Ainihin an ce musu ga yadda za su rayu ne. Su ne suka ɗauka ma kansu shugabancin kawo kansu, suka yafa ma kansu, suka bar matsayin da ya dace da su. To wannan kenan. Kaga wa'annan dai yana cikin abubuwan da suka shafi fikiran mutum wanda aka samu shi yana wannan tunanin cewa kamar shi ne mai iko maimakon ana iko da shi. Sannan kuma akwai abubuwa da dama dai ga sunan da nan zan fi kawo abin kusa-kusa na irin ainihin rigingimun da aka kawo mana a cikin addini ɗin na rarraba. Wannan rarraban ba ƙaramin masiba ce, kuma ina iya cewa inda wani abin da maƙiyanmu suka yi nasara a kai ba kamar irin wannan yanki na rarraba, wanda yake da wuyan gaske kai magana da mutane ba su wannan rarraban da yake ya shiga ƙwaƙwalansu ba da shi suka kalle ka ba. Su suna nan suna kallon mutum da shi wani iri ne. Da Hausa sukan ce ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. To kai ɗan menene? Kawai abin da suke kallo kenan. To kuma raba su da wannan yana da wahalan gaske. Tun duk yadda za ka yi ka raba su da wannan ɗan kaza, ɗan kaza, ina. To wai ku zama musulmi mana, ku kira kanku musulmi, ai ma ya gagara, sun ƙi su kira kansu musulmi. To shi kuma da shan maƙiya ne, don su maƙiya sun san cewa idan muka dunƙule muka zama al'umma guda, to lallai ba su iya mana ba. Saboda haka suna cin gajiyar rabuwar mu. Su ma suka shuka ainihin irin wannan rarraba ɗin, kuma su suke shayar da irin rarraba ɗin. To nukan faɗi wani abu na shi cewa na san wasu mutane su kamar shi rarraba ɗin, da'awan rarraba ɗin shine hanyar cin abincinsu. Kuma ba za ka raba su da wannan ba, saboda idan aka ce al'ummar musulmi su dunƙule su zama abu guda, to su kasuwansu ta ƙare. Saboda haka ainihin ba za su iya rayuwa ba, saboda haka su ba su taɓa yadda a haɗu ba. Duk kiran da za ka yi na haɗin kan musulmi kana ɓata lokacin ka ne. Su kam lalle rarraba za su yi ta yi, sai su ta kira a kai. Sai dai idan al'amari ya kwance musu, ya zama waɗanda suke kiran duk sun watse sun ba su. Kuma zai faru haka nan insha Allah wal watan wata rana zai zama na kenan su masu kiran rarraba ɗin za a rabu da su, za a rarrabu da su. Ya zama sun koma zikau, ba ma mai sauraron su. Don al'umma ta kuma wani wuri, dole su kuma su dawo cikin al'umman ko kuma su mutu da baƙin ciki. Wannan kenan. To wannan dasisa na rarrabuwa da afkar da kawo tashwishi a cikin fikira. Akwai tashwishi a cikin fikira. Kana da fikiran ka mai kyau, a kawo maka tashwishi a cikinsa. Menene tashwishi? A riƙa maka, a kawo maka wani abu kamar ana shirya maka kamar da gaske, amma ana so ne a kawo maka shubha a cikin fikira ɗinka. Mun ga wannan a cikin harka. Alal misali harkar nan ta, na ga cikin abin da aka ce an ce akwai tarihin harka, kila za ka kawo maka wannan mataki mataki. Na san kuma akwai yan rubutun da muka yi ma tarihi, mun kawo abubuwa daban-daban irin wannan. Ba an yi wa'insu mutane da muka kira ce, mukan ce musu masu wanda sukan yi sanyi su janye. Mutum ana cikin tafiya da shi sai ya sanyi, wata rana kuma shi kenan sai a neme shi a rasa. Amma ta yiwu yana nan da ruhin abin, amma dai ya daina yi. Ba yana suka ba ne, amma dai kuma dai ya yi sanyi. Wata rana aka haɗu da shi sai ka ga ya nuna dai kamar dai yana nan, ya dai sanyi ne dai kawai. Na san akwai wani ɗan uwa da ya taɓa bugo min waya tun muna da irin wayan layi ɗin na, me yake ce, wanda yake bi wayan gida dai, ba irin lokacin na aljihu bai fito ba.
Sai yake ce mini lokacin wasu mutane sun je suna neman su ja ra'ayinsa akan cewa wai shi ma gara da ya janye ya daina harka ɗin nan, domin yanzu harkar ta koma ta zama kaza, ta zama kaza, ta zama kaza. Sai shi abin ya bashi haushi, sai ce goma ya ce to su ɗan mutane sun ga sun yayi sanyi, yayi sanyi, sun ɗauka ya lalace ne. Ya ce ba yadda za a yi amfani da shi a ci zarafin Imam ko a ci zarafin malam. Ya ce shi yana ya san ya yi sanyi, amma dai shi na nan akan yana goyon bayan Imam, yana kuma goyon bayan malam, amma ya san baya aikin komai yanzu, baya yi, ya yi sanyi amma ba nufin ya lalace ba. To shi kenan, wannan kenan. Wannan kuma akwai wani mutum da ya taɓa zuwa nan gida muna gyalle su lokacin, sai na ce a malam wani, na ambaci sunansa, ba zan faɗi sunan ba. Sai na ce mai yan uwan da suke wannan malam wane kenan, sai na ce mashi tsohon brother. Sai da ya ɗan kaman kuka haka ya ce gaskiya ne malam, tsohon brother ne. Ya ce amma shi yana nan ruhin sa na akan al'amura, amma da yanzu ba ya zai iya wasu ba ya yin wani abubuwa dai, amma kuma dai yana nan dai ta hanya dai yana da goyon bayan abin dai. Wato sai na fahimci dai shi dai, amma irin dai ba ina faɗin cewa irin wa'annan mutanen da sukan yi sanyi amma ba domin a wurin su suna ganin abin da ake ba daidai ba ne. To sai kuma waɗanda sukan yi 'yan gunaguni, maimakon su sanyin su koma waje ɗaya su shiru, sai su ce an kauce ma hanya ne. Ko ba an yi wanda suka ce ba a zuhudu, to amma dai kila hanyar da wahala ne, sai aka ce to ba a zuhudu, har sai ya sa muka samu suna 'yan zuhudu. To aka yi kuma waɗansu wanda muka sa musu suna 'yan tawayya, wanda suka ce an canza ne an koma an zama shi'a. To amma kuma dai ko daga dukkan alamu dai fitina ce aka tunkuɗo ta, amma sai aka sa mata shi'a sunna. To shi ma dai suka dai tafi dai. Sannan kuma aka sami fitinoni daban-daban da har yanzu ba a daina gushewa ba, ana samun fitinu. Da wani lokaci zaka ga mutum yana da ikhlasi, ba ma shakkun ikhlasinsa, amma in fitina ta zo sai ka ga ta ja kafansa. To wayannan fitine-fitine su ne muke fatan Allah ta'ala ya kiyaye mu. Lokacin da fitina ta zo ya zama ainihin Allah ta'ala ya ba mutum sabati ya dake. A cikin masuri akwai roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da dugadugin mu a duk lokacin da fitina ta kunno kai. Duk fitina-fitine sun dinga kunno kai kenan. Na san lokacin da muka haɗu da 'yan uwa a gidan yarin Kaduna, wannan tsarewar da aka yi mana baya baya, cikin maganar da Musa suka je suna ta tattaunawa dangane da wannan, na ce wani matsala da al'amarin jarabawa ita ce ba kowa ke ci ba. Kamar yadda muka san cewa jarabawa a makaranta da akan yi, to ba kowa yana samun 100% ba ne. Wasu suna samun yabo, yabon ma har kashi biyu ne, da yabo na farko da yabo na biyu. Sannan kuma suna samun yabo na uku, wani su kuna samun a ce sun dai hayyake kawai, wasu kuma suna faɗuwa. To wasu kan hayyake ba yabo, amma wasu suna faɗuwa. Ce to haka jarabawa take, duk lokacin da ta kunno kai ba kowa ke ci ba, haka abin yakan faru. To sun ce to wannan jarabawa da aka yi mana wanda ba a taɓa mana irin shigen wannan ba a baya, wanda aka yi nufin, na san ko tuntun suna masu mahukunta suna da niyyar su yi haka nan, su suna ganin kamar share mu za su yi rana ɗaya a neme mu a rasa. Har yanzu ba su daina tunanin wannan ba, za su share mu ne gaba ɗaya mu a neme mu a rasa, wato ma'ana su kashe kowa da kowa kuma a ji tsit. Wannan mafarkin mun sha ce masu ba fa zai yiwu ba, da shi da mustahili duk ɗaya. Amma kuma ba ji za su yi ba, su a wurinsu zai yiwu ne, haka suke tunani. To da suka yi duk abin da za su iya yi, suka yi abin da ba a taɓa sawar ma za a yi ma bil'adama ba, suka yi mana. Ko da sallawa ba a taɓa yi ba, ba a taɓa tarihi ma bai taɓa sajjara shi an yi ba, amma sun yi mana shi. To amma kuma dai alhamdulillah wasu sun hayyake, wasu Allah ta'ala ya karrama su da shahada, wasu sun Tsira da raunuka, munanan raunuka, amma dai sun dake. Wasu kuma sun gamu da jarabawoyi daban-daban, amma dai sun dake. To amma kuma akwai wanda suka faɗi, akwai wanda suka firgita sosai kuma sun tafi kenan. Akwai kuma wanda suka fara tunanin cewa ai abin da ake yi ne ba daidai ba ne, maimakon su fahimci cewa haka hanyar ta gada, suka ce ba haka ba ne. To ban san irin waɗannan masu wannan tunanin mai za su ce ba yanzu dangane da abin da ke faruwa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yau shekara 47 da samun nasarar juyin musulunci a Iran, amma tun samun juyin musulunci na Iran din har ya zuwa yau ɗin nan ba su ƙyale wannan ƙasa ba, ba su ƙyale ta ba. Bala'o'i suka dinga fuskanto mata da shi tun 79 ɗin aka riƙe dukiyoyinta masu yawan gaske na dubban miliyoyin daloli. Aka kuma riƙe dukiyar nan bayan nufin sun riƙe sun aje ba ne, a suna sarrafawa ne, sun mashe shi dukiyarsu. Riban da suke ci da sarrafa dukiyar yana na hannunsu. Kuma suka banda wani suka sa takunkumi, suka har suka hana su sayar da komai ya zuwa waje, komai da komai su ba su iya kera su fitar da shi waje ba. Aka hana a saya daga gare su, aka sayar masu. Takunkumi bayan takunkumi, ana ta kakaba masu, ana ta kakaba masu takunkuma. To kuma kullum ana tunanin yaushe ne za a dira masu a rusu, a rugurguza su gaba ɗaya. Sai a gaba ba zai yi ba, lokaci bai ba. Dan san shekarun baya ina jin ya kai kamar shekara ya kai 20, bai ya ma wuce 20, kamar 25 ko da ma kamar 25 haka. Wani yake ce mini gafa abin da ya ji labari, wasu fa suna akwai masu tunanin cewa akai hari Iran din ko ba za a samu nasara ba. Wasu suna cewa a bari sai an san za a iya nasara. Suna cewa in suka ga tun a wancan lokacin wani ke ga mace idan suka yi nazari suka ga cewa in suka kai ma Iran nasara hari za su iya nasara, ya ce ba su saurara ma Iran ba na minti 5. To duk nazarin su yana nuna cewa ba su yi nasara ba. To bayan waɗannan duk shekaru sun gama, sun sami mahaukatan da suka yi sawara musu cewa za su yi nasara ɗin cikin kwana 4. Duk da sun gwada 'yan watanni 8 da suka wuce, sun ga cewa ashe ba zai yi ba. Suka ce ai domin ba a yi taron dangi ne ba, in aka yi taron dangi za a yi masu. Ko yanzu ma suna tunanin a yi taron dangin ne, taron dangin ne ya ƙiwa, don suna tunanin su ja kowa da kowa a haɗu a yi gaba ɗaya. Sai ya zama Turai, ƙasashen Turai ba su yarda, musamman Ingila da Faransa. Ba don kuma su ma suna jin tsoro ne. Inda sun tabbatar da cewa za a yi ma Iran ɗin, to duk su ma da su aka yi. Duk yanzu ma ana yi da su, amma a fakaice, suna yi a fakaice ne, don ba su fito ɓalo-ɓalo ba. Kuma abin da suka ga ya faru da Amerika, suna jin tsoron tun da ita ma ita tafi ƙarfi, ta ga abin wannan abin ya same ta, ina ga su kuma. To abin da ke ƙoƙarin shi, kun ga yanzu duk har bayan shekara 47 da kafuwan Jamhuriyar Musulunci, amma yanzu kun ga inda suka kai hari da nufin wai za su murƙushe ta. To ban san masu tunanin cewa abin da aka yi mana kamar mu muka ja ba, mai za su ce wannan? Su ma yanzu wane ne ya ja? Shi Imam Khomeini ne ya ja da ya revolution, ko kuma sai da Khamenei ne ya ja, shi da ya riƙe al'amarin bayansa? Su wane ne suka ja? Su makiya da mutanensu ko kullum abu ɗaya ne, za su murƙushe ku ne. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi har ya bar duniya tunanin su za su murƙushe addini ne, ko bayan da ya rasu sai suna tunanin za su murƙushe addini ne, suna tunanin za su murƙushe addini ne, kuma suna tunanin in sun murƙushe addinin za su koma su bauta mu gumakansu ne. Abin ne bai yi masu ba har suka zo suka bi dole, har da suka zo bi dole din suna tunanin za su koma wata nan addinin ya rushe, za su koma bautan gumakansu ne. To har ya zama wannan bai yiwu ba, suka shigo addinin, suka yi abin da suka yi, shikenan dai koma mu bautan Lata da Uzza da Manata da Hubal, wannan ya zama tarihi. Amma ba su taɓa fidda rai ba.
Yanzu sai dai kuma kamar yadda manzo Allah ya ce, ainihin sallallahu alaihi wa ce, shaidan ya fidda rai akan cewa za a bauta masa a Makka, amma aka bi shi a koma bayan a bauta masa zai yadda. Wato yanzu a sassaka gunki a zuwa aje, wannan ba zai yiwu ba, amma in aka saba masa, aka bi shi, aka yi masa biyayya akan saba ma Allah, to zai yadda. Ana iya yin waɗansu abubuwa, amma ba dai a dawo da bautan gunki ba. Ana iya yin waɗansu abubuwa na saba ma Allah, amma ba zai a koma ɗora gumaka ba. Wannan ya fidda rai akan za a yi wannan. To kun ga kenan har ya zuwa ƙarshe su wa'annan mutane har da suka shiga musulunci du bayan fatuhun Makkata, suna tunanin za su ima manzon Allah ne su kawar da addinin, ko kuma in ba zai kawo ba, to su ya zama su suke da iko su juya addinin yadda suke so. Kuma sun yi mulki, sun yi mulki, kuma lallai sun jujjuya addinin, kuma ana ta fama da abubuwan da suka tantankwara har ya zuwa yau ɗin. To kun ga kenan ba ranar za a yi ƙyale ka kenan ka ce za ka yi addini. To ban san masu tunanin cewa mu muka yi laifi suna ganin yanzu jamhuriyar musulunci ita ta yi laifi ba, don ba a ƙyale ta ba. To yaushe za ka ke tunanin za a ƙyale wani? Ba za a taɓa ƙyale ka ba, sai dai in ba za ka yi addinin ba. Kuma ba wani sassauci da sasanta wanda za ka yi su ƙyale ka, ba su taɓa ƙyale ka ba. Kaga Allah ta'ala ya ce walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. In dai ba za ku ce to kun aje musulunci ne kun koma nasu ba, to wannan kuwa. To yanzu ana ma mutane tashwishin abin cewa kamar ainihin hanyar da aka ɗauka da tsauri da ainihin ba yanzu ba mu da ƙarfi, mu tsaya ne wai sai mun yi ƙarfi sannan za mu yi kaza. Kamar cewa ba ainihin muka tsaya ma Allah, ainihin shi bai ishe mu ba. Tsayawa kyam a tafarkin Allah ake yi. Abin da zai same ka ya same ka, alƙadara Allah ya ƙaddara. Ba ka jefa kanka a halaka ba ne, ka tsaya kyam ne. Yawa, ki tsaya wannan kyam shine ake ƙoƙari, wanda ba zai iya ba ko kuma yake jin tsoro. Na'am, da ma mutum ya ce wannan al'amari da kuke ciki ake yake da wahalan gaske, ni kam gaskiya ba zan iya ba. Ni abin da zan koma waje guda ne in riƙa addu'a ko in riƙa karatu ko in riƙa koyarwa, kuma ba zan ma ba ba ruwa ba zan sa kai na halaka ba don za mu huta. A sai ƙoƙari nuna cewa abin da ake ba daidai ba ne. To wannan tashwishin yanzu yana zuwa wajen mutane. Na san a wayansu mahallai na yi magana da 'yan uwa daban-daban akan wannan, musamman waɗanda suke karatu a hauzozi ɗin daban-daban na gida da na waje, musamman na waje ɗin na Iran da Iraq da kuma waɗansu hauzozi da aka yi a nan Afirka, wanda suka taru an na yi masu bayanin irin waɗannan abubuwan da sukan zo da tunani, a sa maka tunanin cewa kamar wani fikira ne za a koya maka. Ba fikira za a koya maka ba, ka ɗauki karatu a nan, amma fikiranka tana nan tare da kai. Fikiranka ba lalle shi fikira ba ku ba wani zai koya maka ba, hankalinka ne yake kai gane da kai ina ne hanya kuma ga tsaya kyam. Yawa, ba wani zai ce maka ga yadda ake yi ba. Kai baka da hankali ne? Kai baka da hankali da ka san cewa ga abin, amma na ana iya maka tashwishe cewa kamar saboda cewa ba mu da ƙarfi. Ba mu da ƙarfi, yanzu abin da ya kamata mu yi shine kawai mu ta karatu ne kawai. Mu ta karatu ne kawai. Sai mu ta yaɗa mazhaban Ahlul Bait har sai ya yaɗu tukuna an yi ƙarfi, to sannan sai a ce a zo ga addini. To ran da in abin ai ƙarfin ne, ni ya san dai ma faɗi ne kawai. In a zo bin a zo ai ƙarfin ne, to sai ran da aka fara, to ran zai zama an fara daga farko ne. Yawa, amma yanzu alhamdulillah wanda suke tunanin sai sun yi ƙarfi za su fara, sai mu ce to alhamdulillah mu an riga an fara tuntuni. Tun kafin nasarar revolution ɗin Iran aka fara ana wannan da'awan a koma ma addini. Kuma alhamdulillah ana cikin da'awan a koma ma addini ne aka sami jamhuriyar musulunci ta Iran. Tun ma kafin Imam ya koma Iran, tun yana Paris muka ji labarinsa. Tun a lokacin muka fara ganin lalle wannan shine da'awan koma addini, ga kuma wana yadda muke ganin al'umma suke ɗagowa a can jamhuriya suna cewa ainihin sai koma ga addini. A lokacin abin ya ɗauki hankulan mu cewa abin da muke kira gare shi a shi ga can ma ya yi nisa a wani wuri. Alhamdulillah kuma har Allah ya sa ya nasara. Kuma alhamdulillah ya zama alhamdulillah mun miƙa biyayya mu gare shi. Har mu muka sami ɗan adamin da muka iya samu, wanda ke yanzu kuma ko mutum ya ki ko ya so mun zama ɓangaren wannan.
Sai dai ko kuma shi ya irin nasa tunanin. Saboda haka abin da ke ƙoƙarin cewa shi ne fikiranka bai kamata sam a girgiza maka ba. Sam in kana da hankali bai kamata a girgiza maka fikiranka akan tafarkin ainihin tabbatan addini har a ce maka ko wayo ne ko dubara ne ko iyawa ne ko hikiman wani ne ko me, ba wannan ba ne. Hanya ce ƙwara ɗaya ba ta sakewa, ita kenan. A kira a dake kuma za a sami jarabawoyi har ya zuwa nasara. Wannan ita ce kawai, ba lagairu, ba wani wayo ba ne ko wani dubara ba. Amma wanda yake ganin zai tafi tare da mahukunta don ya zauna lafiya, business ɗinsa ne, ya je abinsa. Da ni ma ban damu da wanda zai wannan ba. Abin da kawai za mu ce masa, in tun da haka nan kake yi, in ƙarshen ta za ka zama ma'aikacin su ne, kuma za ka yi faɗa da masu kira ya zuwa ga addini, ka koyi hasara in kai haka nan. Lalle wanda duk ya ɗauki wannan fikira ɗin, duk wanda ya haɗa kai da azzalumai, to ka tabbatar zai ma azzalumai aiki ne, don su za su sa shi ne ya faɗa da ma'abota addini. Ko abin da suke so kenan. Ba ku ganin waɗanda suke kitsa rarraba ɗin nan, abin da suke so kawai su yi ta faɗa da ƴan uwansu musulmi. Haka zalika duk wanda ya haɗa kai da su, abin da suke so yi musu aiki ne, su tura shi ya faɗa da ƴan uwansu musulmi, in ba shi don biyan bukatan kansu. Shi kuma in ya yarda ya yi, shi kenan abin da zai ƙarata ainihin yana taimakon azzalumai ne. Allah ta'ala cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Ko karkata ma zuwa gare su kar ku yi. To ballantana a ce ka zama hadimin su, duk abin da zaka zama kenan. Sawa'un ka ce ka kira ka kan ko me ka kira kanka, shi'i ka ce maka kanka, ko sunni ka kira kanka, ko me ka kira kanka, in dai tafiyan tabbatan addini ne, to ba wani zaɓi illa hanya guda ɗaya rak. Ba kuma dabara ake kuma ba wayo ake ba, hanya ce ƙwara ɗaya rak, hanyar da za ka tsaya, za a tsaya ne a dake insha Allah. A game da jarabawoyi za a zami game da jarabawoyi kam yawa, kuma wannan alƙawari na Allah, ba yadda za a yi ko ba za a sami jarabawoyin nan ba. Kuma jarabawoyin nan su ne alamomi akan hanya. Na mai Ma'alima fi ɗariq ya ce ai kana tafi akan tafarki dole ka ga abin nan, alamomin da ke nuna maka ina za ka tafi, kamar turken mil da yake nuna maka sauran kaza ka kai wuri kaza. To haka nan ainihin alamomi a tafarkin Allah dama haka yake. Ba a taɓa yin, ba a taɓa aiko annabi face mutanen su sun so su kan mashi. Ko na annabi aka turo sai an nemi a kashe shi. Kuma sai ka ga cewa ba inda aka taɓa addini ya taɓa tabbata ba ta face an fafata ne. Ainihin marhalolin nan na ai da'awa a daure, a game da jarabawoyi a daure, Allah ya zo da nasararsa. Wannan shi ne bala gairu, ba wata hanya. Yawa, kada wani ya tajriba ɗin harka ɗin nan shi ma kyakkyawan misali ne a tarihin harka. Za ka ga waɗannan. Don akwai wani lokacin da muka yi zauna a nan, wani ɗan jarida ke tambayar wai ya ne menene asirin ita harka tana nan duk da yunƙurin kawar da shi. Ce to alhamdulillah, wannan dai kuma yin Allah ne. To abin da muka sani, mun gode ma Allah da ya sa a cikin ƴan uwa akwai wanda suka dake. Da ba don wasu sun dake ba da shi kenan, da ainihin tuni sai dai ka karanta tarihi a ce an taɓa yin wa'yansu sun kaza amma sun ɓace. Yawa. Amma da yake alhamdulillah wasu muna ɗauka, wasu suna janyewa, wasu suna shigowa, haka al'amarin yake. Yanzu abin da ya faru yake faruwa na yadda aka yi ma jamhuriyar musulunci ja kuma ta iya dakewa, wannan ya burge duk wani mumini wanda yake akwai imani a zuciyarsa, wannan ya burge shi. Sai dai irin muna da munafukan da ainihin ma har baƙin ciki ma suka yi. Wato su ba su so ma a ce akwai a wata ƙasa ta musulmi da take iya dakewa ta fuskanci kafircin duniya hatta iya wanzuwa ba. Wato sun burin kafircin duniya ya yi mata. Tir, Allah ya sauke. Tir. To wani kasantuwan an sami ƙasar musulmi wata iya dakewa kafircin duniya duk da tinƙahon shi da me da me bai iya yi mata ba, ya burge mutane da yawa, sun fara tunanin cewa to me asirin wannan?
Yawa, mai asiri. Saboda haka suna abin da ke ba wa'annan tsoro, wa ke ba wa'annan haushi, kada mutane su ce to ai sun ga hanya. To ya za a yi muku mutum ya ga hanya ka ce masa bai gani ba, ka ce masa shi makaho ne? Kun ga da tajirba ɗin jamhuriyar musulunci kyakkyawan darasi ne, yana nuna maka cewa kai za ka tsaya ne a tafarkin Allah, kuma in da ƙarfin Allah ka fi ƙarfin kowa. Kuma abin da muka gani kenan daga wannan jamhuriya, dakewan waɗanda suka dake. Na'am, amma an ga daga tajirba ɗin, an ga duk irin abin da ya faru a na farko. An sami munafukai, an sami masu raunin imani, an sami kuma masu dakewa. Haka na al'amuran ki bayan nufin ko yanzu mutanen gaba ɗaya mustawan imanin su guda ne ba. Kaga wasu mutane suna nuna cewa ai yanzu wannan jamhuriyar ma tafi, wani yana ba da misali wai tafi ma ainihin lokacin a da, lokacin magabata, saboda dakewa. Da ce a kowane abu da lokacinsa ne. Ai wannan alkawari ne dama aka yi mana, wanda Allah ta'ala ya ba annabinsa bayani cewa ainihin ya yi masa alkawarin za a yi ƙarfi bayan rauni, za a yi yawa bayan ƙaranci. To kuma shi ne muke gani yanzu, ƙarfi bayan rauni da kuma yawa bayan ƙaranci. Yanzu abin yana ta da tambatsa ne, ana ta fahimta, kuma wannan fahimtan ya dinga buɗe kafa fahimtar mutane kenan. Saboda haka yanzu na san shi mai wasu a cewa ko wannan ma zai sa irin masu wanda aka yi musu tashoshin fikira ɗin nan su fahimta, ce ai ba kai ka kyala mutum in dai baya so abu baya so ne. Har yanzu suna an tayo mana da ashar da miyagun abubuwa. Su sam har komai suka gani ba, su haushi ma suke ji. Su ba suna fatan su ga wani abu ne daga gare mu ba, illa kawai su ga mun rushe. Abin da suke fata kenan, abin da rushewa mu suke so kawai su gani. In ba sun ga mun rushe ba ne, ba su taɓa jin daɗi ba. Saboda haka su yanzu ko da sun ga wani ɗaukaka tare da mu, baƙin ciki suke, ba za ka taɓa yabawa ba. Wannan abin da ke faruwa ba zai kakace zai sa su suna nan akan bakansu cewa su kawai za su tafi, za su zauna lafiya tare da mahukunta ne, shine tafarki, kuma shi akan shi za su rayu. Su ba da ƙoƙari, ba damuwa. Abin da muke cewa shine kai da kake da zuciya na gwagwarmaya, to kada wani abu ya shige ka wanda zai raba ka da wannan. Mujahada muhimmin abu ne, tsayawa da wajibai awwala, sallolin farali akan lokuta, da kula da ma'afurai, sallan dare, karatun alkur'ani, zikirin safe da yamma, da cin halas. Cin halas muhimmin abu ne. Sannan kuma da kyautata ma sauran al'umma, da yi domin Allah. Don na san yan uwa sun saba, akwai abin da nakan ce ma in ma ban gaya musu ba, in na ce akwai wata magana da na saba faɗa zan maimaita ta a nan, kowa zai ce ai mun san abin da zaka ce. Shine yi domin Allah, ka yi domin Allah, yi domin Allah. In kana yi domin a ce kai ne wane ne, to ko an ce maka wane ko ba a ce ba, shine ladan ka, wa iyazu billah. In an ce maka wane ka samu, in ba a ce maka wane ba ma shikenan, ka da ladan ka da kenan, saboda dama don a ce maka wane ne kake yi. Amma in kana yi domin Allah ne, ba ruwanka a ce maka wane ko kar a ce maka wane, ko a kushe maka ko a yabe ka, duk ɗaya. Ba domin a yabe ka kake yi ba, saboda haka ba za ka fasa don an kushe maka ba. Yawa, kuma yabo ko kushewa kai a wurin ka sai zama duk ɗaya, saboda mene? Ka san don wa kake yi. Yi don Allah, yi don Allah, wannan muhimmin abu ne. To kuma in ana tare, zaman tare lalle yana da mushkila, ɗabi'an mutum ne. Za ku tare kuke ta aiki kuma kuna yin abin ku ne saboda Allah, amma shi ɗan adam haka yake. Zama ai in za a aiki tare akwai mashakil suna kunno kai. Saboda haka dole ne a lokacin da mutum ya ji tsegunguma ko ya ji ana cewa ai wane yana cewa kai kaza ne, to ya doɗe, kare ya tsaya yana sauraro. Kar a ce ka ji wane ya ce kai kaza ne, ka ce haba haka yake cewa, to nan da nan ka doɗe wannan, har ma kai ma wanda yake gaya maka nasiha cewa ya daina gaya maka wannan maganar. Kuma kar ka ƙoƙari ka ji kai, kar ma kai kar ka ma yi saurari ma mai ce maka wani yana so kanka, ya ta so kan mana, a bayyane yake ko a ɓoye ma, kar ma ya dame ka. Kai kai abinka kawai saboda Allah, kar ka damu da sukan mai suka.
Ko da kuna tare ne, wani abu mamaki kuma wanda kuke tare ne ma su maka irin wannan. Amma kar ka damu, kai abinka kawai saboda Allah, kai dai kai saboda Allah, kai dai kai saboda Allah, insha Allah wal azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.